Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Zulfa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Taɓe baki yayi ya ci gaba da tuƙin shi ba tare da ya sake kallon ko da gefenta ba. Suna isa gida ya yi fakin tare da fita daga motar. Har ya kai bakin ƙofar shiga bai ji ta ɗaga bayan shi ba. Juyawa ya ga ko sakowa daga cikin motar ba ta yi ba, cikin ɓacin rai ya koma baya tare da buɗe motar kamar mai shirin ɓallawa. A firgice ta farka jin an buɗe motar, ba ta gama watsakewa ba ta ji an jawo ta daga cikin motar. Ya jefar da ita waje har sanda ta kusan faɗuwa ƙasa. Zai rufe motar kenan idon shi ya hango mishi abin da ya kusan sa shi amai. Wani sabon ɓacin rai ya ji, he cannot believe a ce da wannan ƙazantar yake zaune a cikin mota tun ɗazu. Tafiya ta fara yi ta ji an janyo gyalenta da ƙarfi daga baya, yana sakin gyalen ta faɗi ta baya. Kuka ta fashe da shi a cikin brain ɗinta kuwa. Searching ɗin laifin da ta yi mai take yi, amma amsa ɗaya ke bata shine bata gano menene ya sa ba. Bata gama sassaitawa ba ta ji an miƙar da ita ba tare da wani sweet ba ɓata ba wata wata ya bata wani sweet mari a fuska. Wata sabuwar kuka ta sake sakewa wanda ya jawo hankalin mai gadi. "Dan Allah ka yi haƙuri," ta faɗa cikin jin jiki because ga ciwon ciki ga kuma ciwon azabar da yake shirin yi mata. Kuma dama kalmar haƙuri baya mata wuyar faɗi because habit ɗinta ne ba da haƙuri a kan lokaci. "Ke wace irin ƙazama ce?" Ya tambaye ta cikin ɓacin rai yana nuna seat ɗin da ta tashi wanda ya stain da jini, ɗayan hannun shi riƙe da bayan wuyan rigarta. Girgiza kai ta yi tana mai rintsa ido, cikin rawar murya ta ce, "Zuwa yayi, amma ka yi haƙuri zan goge." Expensive gyalen jikinta da ya faɗi ƙasa ya sunkuya ya ɗauko tare da jefawa kan seat ɗin ya ce, "Oya, fara gogewa." Buɗe idonta ta ta kalli favorite belt ɗinta wanda ya Mo ya siyo mata a matsayin gift ɗin success ɗinta na biyu. Wani irin baƙin ciki ta ji ya ziyarci ranta. Cikin sauri ta ɗauki belt ɗin ta duba. Unfortunately har jini ya shafi kasancewar yana mata rushing dalilin tea ɗin da ta sha. Cire belt ɗin ta cikin cracking voice ta ce, "Bari na ɗauko abin gogewa a cikin gida." Wani irin kallon kin ma isa ya mata, cikin ɗaga murya ya ce, "Malam Sale, a kawo mana ruwa." Ganin tana shirin barin wajen ya sa shi daɗa fusgo ta ya ce, "Uban wa ya baki izinin tafiya?" Share hawayenta ta yi, wasu na zubowa ta ce, "Ce maka na yi zan ɗauko abin da zan goge." Nuna hannunta ya ce, "Wannan tsumman fa?" Rintsa idanunta ta yi domin kalmar tsumma ba ƙaramin baƙanta ranta ya yi ba. Cize lips ɗinta ta cikin ɗacin rai ta ce, "Ba tsumma ba ne because abin da za a iya siya a miliyan ya wuce a kira shi da tsumma." Bige bakinta ya ce, "Wallahi ni kuma na ce da shi za ki goge, in ba haka ba a bakin igiyar aurenki ɗaya." Cak kukanta ya ɗauke, gabanta na faɗuwa tana mai mamakin halin shi. A ce mutum kalmar saki ba ya da wuya a bakin shi. Cikin dakiya ta ce, "To sai me? Na ce sai me, yau ka fara ne?" Mhm. Riƙe cikinta ta dalilin murɗawar da ya yi. Wani saboda murɗa mata da ya yi, "Wash," ta faɗa cikin ciwo tare da zubewa a kan gwiwarta, amma Akifal ko tsayawa duba ta bai yi ba, ya yi gaba abin shi. Baba mai gadi da tunda ya ji Ikbal ya ce a bakin igiyar aurenta guda ɗaya ya tsaya cak cikin mamaki. A hankali ya ƙaraso wajenta, cikin tausayawa ya kira ta. Ɗagowa ta ta kalle shi da idanunta da suka rine. "Ki yi haƙuri ki goge da shi," ya faɗa in a pleading tone. Girgiza kai ta ce, "Ba zan iya ba baba." "Saboda me?" "Baba, wannan ba tsumma ba ne, wannan gyalen yana da matuƙar muhimmanci a gare ni." "Kina nufin kin fi son igiyar aurenki ɗaya ya mutu saboda gyalen da za ki iya siyan dubban su? Shin kin san adadin matan da suke neman mijin aure idonsu a rufe? Wanda a ce ba su ƙi a ce ko da kuturu, makaho ko kuma kurma suka samu ba? Ke fa Allah ya baki miji na gani na faɗa, amma kike amfani da damar ki? Shin kin san meye zawarcin da kike shirin shiga sawun su? Na tabbata baki sani ba, ji kawai kike yi. Amma bari na faɗa miki abu kaɗan da na sani akan zawarci.
Shi dai zawarci a fahimta ta kamar neman aure ne, amma a nan ga macen da ta taɓa aure, kuma illar shi shi ma illarsa shine zawarawa da yawa ana complain kan cewa ba su da haƙuri wajen jure zaman rashin aure, wanda hakan ke sa ta ba da kanta ga namiji a sawwaƙe ko kuma gaggawan son yin aure.
Kuma tabbas zawarawa na fuskantar ƙalubale because most maza na ganin su kamar yanzu darajar ta ya ragu, tunda ta tashi daga budurwa. Na roƙe ki da ki bar komai a hannun Allah, ki kuma dage da addu'a. Ya faɗa. Miƙewa ya yi daga tsugunnon da yake, jan majina ta yi cikin kuka because maganar shi ya ratsa ta. Cikin dasasshiyar murya ta ce, "Na gode sosai, Allah ya biya ka da gidan aljanna." Murmushi kurum ya yi yana amin a cikin zuciyar shi. "Ga ruwa," ya faɗa yana matsar da ruwan ta jikin mota. Gyaɗa kai ta ta miƙe daga zaunen da take da ƙyar saboda riƙewa da cikin ta yi. Tana gogewa da favorite veil ɗinta tana kuka, babu abin da take tunawa sai ran da ta fara period. Zaune take a kan cinyar shi, ta kwanta a jikin shi tana faman kuka saboda ciwon cikin da ya addabe ta. Shi kuwa ya wani ruɗe yana mata sannu cikin muryar tausasawa because bai ƙi a ce ya ɗauke ciwon daga jikinta ya mayar jikin shi ba. Ɗagowa ta daga jikin shi ta kalle shi da jajayen idanunta ta ce, "Ya moɗina, wani abu nake ji a jikina." "Kamar me?" ya tambaye ta sound so careful. Kamar bai san jikin shi ya daɗe da ɓaci da period ɗinta ba. Miƙewa ta cikin zare ido ta taɓa behind ta ce, "Kamar na yi fitsari fa." Dariyar da bai shirya ya ba ya kuɓuce mishi ganin yadda take kamar wacce ta ci kuɗin aika. Turo bakinta ta cikin shagwaɓa ta ce, "Mene kake wani da?" Maganar ta maƙale mata ne daidai lokacin da idonta ya sauka a kan wandon shi da kuma fararen ƙafafuwan shi, wanda ya ɓaci da jini da yawa kamar an yanka kaza. Zaro ido ta cikin tsananin firgita tana taɓa ƙafar nashi. Sam bata lura da jinin da yake hannunta dalilin shafowa da ta yi ba. Ta ɗaura hannunta akan fuskar cikin tsananin kiɗima ta ce, "Me yake damun ka ya moɗina? Yaushe ka ji ciwo? Me ya ji maka ciwo? Ba ka jin zafi?" Yatsan shi ya ɗaura akan lips ɗinta ya ce, "Calm down, Zulina." Girgiza kai ta fara ta ce, "Ta ya za ka ce min in yi calm down bayan you are not okay? Tashi mu je hospital because ba zan iya treating ɗinka haka ba." Dariya ya ganin yadda ta wani damu kanta akan abin da bata san daga jikinta ya fito ba cikin rashin jin ƙyamarta. Cikin zolaya ya ce, "Zulina ta dawo 'yan mata." Kallon rashin fahimta ta yi mai da fari kafin daga baya ta zaro idanunta waje ta ce, "Kai?" Gyaɗa mata kai yana jinjina kaifin ƙwaƙwalwarta because ya tabbata da wata ce da yanzun ta birkice a wajen. Ganin abin da take mai ne ya sa shi dawowa daga duniyar tunanin da ya shiga. Ita kuma ganin yadda ta ɓata mishi jiki da fuska ne ya sa ta warware veil ɗin kanta tana goge mishi jiki, wanda a lokacin wasu guraren har sun bushe. Babu abin da take yi sai faɗin, "I'm so sorry, na ɓata maka jiki, ka yi haƙuri." "It is nothing, Zulina, go inside." Ya faɗa yana miƙewa shi ma ya ɗayan room ɗin. Share hawayen fuskar ta ta yi ta ɗago daidai ta gama goge inda ya ɓaci sannan ta yi cikin gida. Da ƙyar ta samu ta hau saman stairs ɗin cikin dukawa because ba ta iya miƙewa da kyau. Duk abin da take yi yana kallon ta sosai, ya ji tausayinta, amma fa shi sam ƙazanta ne baya so. Fitowa daga ɗayan labulayen da yake hanyar waje don zuwa ganin ko ta goge da kyau. Zaune take a kan gadonta idonta a lumshe tana taɓa daidai mararta da wani abu cikin socks, a gefenta kuma gorar ruwa ne da kuma wani expensive cup. Da sallama ya shigo cikin ɗakin inda ya tsaya daga bakin ƙofa yana kallon ta. Amsa sallamar ta kamar mai ciwon baki sannan ta kawar da kanta daga gare shi, still bata daina abin da take yi ba. Takowa ya fara yi yana sakin murmushi ganin yadda ta wani ci bam kamar wata boss. Ɗaga ƙafar ta yayi ya zauna a wajen sannan ya mayar da ƙafar ta kan cinyar shi yana shafawa a hankali. Ɗage ƙafar ta yayi ya sake komawa ya ci gaba da abin da yake mata. Kuka ta fashe da shi cikin ƙunar rai. Tsayawa yana kallon yadda take rufe fuska da fulon da ta ɗauka a gefenta. Sai da ta yi mai isar ta tukuna ta shiru, jin kamar ya fita domin ya daɗe da ajiye mata ƙafarta. Ɗagowar da za ta yi idanunta ya sarƙe cikin nashi da ya zuba mata, sai kallonta yake yi daga zaunen da yake. "Ki ci gaba mana, kukanki daɗi yake min." Ya faɗa yana daɗa matsawa da cute stool da yake zaune dab da ita. Turo baki tai tana kawar da fuskarta cikin jin haushin shi. Da a ce Yamu ne yanzu da har sai ta gaji da jin maganar da baya mai wuyar furtawa. Wato sannu Zulina ko kuma I'm sorry. Maganar shi ta ji ya ce, "Bai kamata a ce muna haka tsakanina da ke ba, amma kuma duk yadda na kauce sai kin nemi hanyar da za ki ɓata min." Ya faɗa yana juyowa da kanta. Sake kawar da kanta ta ce oya. Ya ce, "Oya, ki daina jin haushina.
Ya kamata mu shirya. Turo bakinta ta yawa yana saukowa daga idonta ta ɗauke su. "Are we good?" Ya tambaye ta. Girgiza kai ta cikin shagwaɓa ta ce, "Are you sorry?" Kai ya gyaɗa mata, ta sake cewa, "Then say sorry." Kallonta yake yi kafin ya saki murmushi ya ce, "Sorry." Murmushi ta sakar mai, ta miƙa mai hannu alamar su yi handshake, ta ce, "Let's be friend, daga yau babu zagi, babu duka, babu hantara." Ɗage girar shi da ya yi tare da miƙa mata hannun shi, shi ma yana sakin murmushi. Rungume shi ta yi har tana neman faɗuwa daga kan gado, amma gap ɗin da ke tsakanin su da baya da wani tazara sosai ya preventing ɗinta as usual. Yau ma shock yake ji kamar wanda aka jona da transformer. Ajiyar zuciya ya sauke, shi ma ya rungume ta. Sun jima a hakan kafin ta raba jikinta tana sakin murmushinta mai kyau. Ta ce, "Daga yau we will be good friend." Na tambaye ki mana. Ya faɗa yana komawa kan gadonta. Gyaɗa kai kawai ta yi ce, "What is friend? Oh, who are friend?" Dariyar ka raina min hankali ta yi, cikin ƙwararren turancinta ta fara mishi bayani. Kallon ɗan ƙaramin bakinta kawai yake yi yadda take furta kowane kalma cikin basa haƙunansu. "Wow, friend ɗina ashe ƙwaƙwalwarta yana ja," ya faɗa cikin sigar zolaya. Dukan ƙirjin shi ta cikin wasa da shagwaɓa ta ce, "Ba na son zolaya ba. Wai a ina kika koyi turanci haka kamar wata wadda ta je Turai?" Dariya ta ta ce, "Sirri ne. Amma kin san ba haka rules ɗin friend yake ba," ya faɗa yana forming face kamar ya ji haushi. Kumatun shi ta ja kamar wani ɗanta ta ce, "Saki face ɗin mana abokina." Juyar da kanshi ya alamun da gaske yake yi, su Zuli uwayen son jiki, har da ɗale jikin shi tana juyo da kanshi. Ta ce, "Sorry mana abokina. I promise zan faɗa maka, amma I will make it a surprise." Murmushi ya saki yana mamakin yadda aka yi take da mugun son jiki haka, because har wani ƙanƙame shi take yi tana kwantar da kanta kan ƙirjin shi. "Abokina," ta kira shi cikin muryar bacci. "Mhm," ya bata amsa. "Put me to sleep." Ta faɗa mai. A hankali ya ɗaga ta ya ajiye ta a kan gadon haɗi da rufa mata blanket. Because shi ma ya ƙagu ya tafi saboda yanayin da ta fara jefa shi. Kuma ga shi a timetable ɗinsu yau ba ranar making love ba ne. Ya fara tafiya kenan ya ji an riƙo hannun shi. Juyawa ya kalle ta, ta sakar mai murmushi ta ce, "Abokina, what about good night kiss?" Dukawa ya daidai kanta yana kallon cute lips ɗinta, har zai kai bakin shi kan nata ya tuna ranar da ya gansa a cikin mota Murad na cin mutuncin bakinta. Rintsa idanun shi wani ɓacin rai na kawowa zuciyar shi ziyara. Ganin ya nufo ta ne ya sa ta lumshe idanunta tana jira. Jin shiru yayi yawa ne ya sa ta buɗe idanunta, wani tsoro ne ya ziyarce ta lokaci guda. Ga wani faɗuwa da gabanta ya soma, cikin tashin hankali ta so tashi. Dalilin yadda ganin yadda idanun shi suka yi jawur da su kamar wanda aka ma wani laifi mai girman gaske. Ji kawai ta yi ya pecking ɗin goshinta tare da ficewa da sauri. Murmushi ta saki kafin ta yi addu'ar barci. Washe gari saukowarsu kenan daga room nasu suka ji ƙamshi ya baɗe musu gida. Kallon Yusaira ya yi ya ɗage mata gira ɗaya alamun meye ne haka? Girgiza mishi kai kawai ta yi. Zaunar da ita ya akan kujera tare da ɗaga mata yatsun shi biyu alamun 2 minutes kafin ya bar wajen. Sanye take cikin pink sleeveless blouse da wani pencil long high waist skirt, ga ƙamshi mai daɗin da yake tashi daga jikinta. Cak ya tsaya a bakin ƙofar shiga kicin ya ƙare mata kallo daga sama har ƙasa. A hankali ya fara takowa don kar ta lura da shi. Kanshi ya saƙalo ta wuyanta ya ce, "Yau ke ce da kanki?" A razane ta juyo because ya mugun tsorata ta, ganin shi ne ya sa ta buga ƙirjin shi cikin wasa ta ce, "This not fair, abokina." Rungume ta yana shakar ƙamshin da ke fitowa daga jikinta ta hanyar manna hancin shi da wuyanta. Murya can ƙasa ya ce, "Meye sunan perfume ɗinki?" Limshe idanunta ta cikin sigar jan hankali ta ce, "DKNY Golden Delicious Million Dollar Fragrance Bottle." Ciro ta yi daga jikin shi ba don ya so ba ya ce, "Babu littafi a hannunki, a ina kike karantowa?" Cikin rashin fahimta ta ce, "Me nake karantowa?" "Dogon turancin da kika yi mana." Dariya ta ce, "Sunan turaren kenan fa." Shi ma dariya ya tare da shafar gefen fuskarta. "Turaren ya maka daɗi ne?" Ta tambaye shi ganin yana shirin juyawa. Gyaɗa kai kawai yayi yana ci gaba da kallon figure eight ɗinta. "Taya ni fitarwa," ta faɗa tana miƙa mai tire ɗin hannunta. Taɓe baki ya ce, "Ni sa'anki ne?" La. Kar ka manta, you are my friend.
Ta faɗa tana turo baki. Jan bakinta ya yi yana murmushi kafin ya karɓi tire ɗin hannunta tare da ficewa. Yusra da ke mamakin daɗewar shi ta hango shi da tire a hannu. Cikin mamaki ta ce, "Ya na ganka da tire?" Bai kai ga magana ba suka ji muryar Zulu ta ce, laifi ne don ya taya matar shi kuma ƙawar shi fitowa da abu. Serving ɗin kowa ta yi kasancewar ba wani abincin kirki ba ne because sandwich ne da kuma tea ɗin da ya ji kayan ƙamshi da haɗi. Yau kam ya yaba abincin because har santi yake yi a fili. Zaune suke a kan kujera ɗaya, kowa na danna wayarshi, duk sun yi tsit. Zulu ce ta katse shirin da faɗin, "Wai ni kam waye kake ta ƙoƙarin kira ni haka?" Ajiyar zuciya ya sauke tare da jan guntun tsaki ya ce, "Wallahi someone special. Kuma number baya shiga." "Someone special?" Ta tambaya tare da wuce wayar daga hannun shi. Mimis shi ne sunan da ya bayyana a fuskar wayar. Riƙe haɓa ta tare da kanne mishi ido ɗaya. Ta ce, "Kar dai da ita za ka yi na uku." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.